An yi kira ga matan jihar Kebbi da su kasance masu halin tsafta domin gujewa kamuwa da cututtuka da ke haifar da matsalar kansar mahaifa tare da sassan jikinsu. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, a wajen wani taron wayar da kan mata dabarun tsaftace jikinsu a lokacin jinin al'ada. Taron dai mai taken tattaunawar 'yan mata kan ilimi haɗi da tsaron kiwon lafiya, wanda ya gudana a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Shirin na G-Touch, wanda wata ƙungiya mai suna Beautiful Mind Foundation for Reproductive Health tare da haɗin gwiwar gidauniyar Nafisa Nasir Charity Development Foundation NANAS. Matar gwamnan ta kuma yaba wa ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka fito da shirin domin faɗakar da yara 'yan mata masu tasowa a faɗin jihar. Kazalika, Malama Zainab Abubakar Nasari ta gabatar da darasi kan tsafta a mahangar addinin Musulunci.
Wa yas'alunaka anil mahid, yace qul huwa adha. An ce an tambaye shi, shin mi an lamarin haila ko mi an lamarin mace mai haila? Yace qul huwa adha. Ku haɗa ma mata da kowa, shi jinin haila azan, wato wata cuta ce, wata ƙazanta ce wadda Allah ya ƙaddarci ɗiya mata su kama hissuwa cikin jikinsu kowane wata. Don haka fa'tazilun nisa'a fil mahidi hatta yatahurna. Allah ce ku maza ku nisanci saduwa da matanku hatta yatahurna, sai sun yi tsarki, sai jini ya ɗauke, kuma sai bayan sun yi wanka. Abin da nake so mu sani mata, mata masu haila kashi uku suke. Akwai ta ɗaya, al-mubtada, wadda ta fara bata saba ba, yanzu ta fara ganin haila. Akwai ta biyu, an gane ko, wato al-mu'tada, ita ta saba, ta yi shekaru cikin haila, ta kware, an gane ko. Sannan kuma akwai al'aisa, wadda ta ɗebe ƙauna, ta yi haila shekaru, ta gama, yanzu ta bari.
Shi ma dai shugaban gidauniyar Nanas Foundation, Alhaji Aminuddin Attahiru Nasarawa, ya ce gidauniyar ta mayar da hankali ne kan bunƙasa harkar kiwon lafiyar yara mata da kuma masu juna biyu a jihar. Ya ƙara da cewa gidauniyar Nanas ta daɗe tana gudanar da ayyuka ire-irensu tun kamin a kafa wannan gwamnati.
Nafisa Nasir Charity Development Foundation. An asasa wannan gidauniya ce domin tallafa ma al'umma da baki ɗaya tun daga ɓangaren mata, ƙananan yara, iliminsu da kuma da su. Mun yi kira ga mata akai-akai akan a kula da lafiyar ciki tun daga lokacin da aka samu ciki wata 1 har zuwa wata 9. Dalili na farko shine takenmu shine lafiyarka jarinka. Ilimi ba zai samu ba sai da lafiya, domin sai da lafiya ake iya yin komai. To kuma ai ba za a samu ɗan adam sai an haife shi. To kuma ɗan adam ba zai zama mai amfani ba sai ya zama mai lafiya. Ko ya zama mai lafiya, sai ya kasance mahaifiyarsa da uban da mahaifinsa na da lafiya. Aka fara cewa muna kira da mata masu ciki tun daga wata 1 a dinga zuwa awo. Mahimmancin awo shine a san lafiyanki da lafiyar abin da ke cikin cikinki. Bayan nan muka ce a yi ƙoƙari idan za a haihu a je asibiti a haihu. Manufar shine a lokacin da aka haihu a asibiti za a samu ingantaccen kulawa, kuma mata idan suna haihuwa gidajensu ana yawan samun matsayin yoyon fitsari. Daga nan muka samu project mai suna Fistula Project, wanda muna kula da mata masu kula masu harkar yoyon fitsari. Bayan an haihu lafiya kalau, muka ce kuma mata su ba ma 'ya'yansu nonuwa a tsawon wata 6, domin yaro ya sha nono a mamarsa yana ba shi kayan basira da kuma ƙwarin jiki a jikinsa. Daga nan mun samu mai breastfeeding kenan. Bayan an yi empowerment, muka to ai muna kula da yaran nan zuwa makarantar su, akan ba su uniform wanda mun yi sosai, mun ga makarantun ne gwargwado akan abin da ya shafi harkar uniform. Mun yi a makarantun nan primary da dama. Empowerment mun yi a garin Gwandu, mun yi empowerment mata masu ɗaukar hula, mun yi training mata da dama wanda insha Allah muna nan muna ƙoƙarin tun za a yi mai a ba su empowerment. To Nanas Foundation ta kowane ɓangare mun shiga, ba wani ɓangare da ba za mu yi aiki ba, kowane ɓangare muna aiki. Duk wannan aikin mai girma matan kuma ta yi ne saboda me?
A taimaka ma al'ummar jihar Kebbi, mata da maza, domin su samu aikin yi.
Waɗanda suka gabatar da lacca sun haɗa da Dr. Sa'adu Zubairu, likitan mata da ke asibitin tarayya da ke birnin Kebbi, Dr. Jamila Abubakar Garba, likitan mata da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo, sun kuma wayar da kan 'yan mata game da tsaftar jinin al'ada da kuma muhimmancin sa ga lafiyar haihuwa. Waɗanda suka halarci taron dai sun haɗa da matar mataimakin gwamnan jihar, Hajiya Maryam Umar Tafida, kwamishinan lafiya Kwamar Yunusa Ismail, kwamishiniyar ma'aikatar mata Hajiya Halima Hassan Kamba, shugaban hukumar kula da harkar kiwon lafiya a matakin farko Alhaji Atiku Abubakar Kende, sauran makarraban gwamnati da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.